Bismillahirrahmanirrahim. Raina.
Kashi na 52.
Zuwa lokacin da aka gama haɗa abin kari, Raina ta gama soya samosa da spring rolls ɗinta, nan ta haɗa shi da sauran cupcake ɗin da aka fito da shi. Kowa sai da ya yaba wa ƙoƙarinta, kuma abubuwan sun yi daɗi sosai. Don haka ta ga Yasir ya ɗan sake mata, sai ta saka wa ranta shi kenan ya haƙura, komai ya wuce. Gama karyawarsu kenan ana tattara gidan lokacin ƙarfe 10 da 'yan mintuna. Nan security ya shigo yana sanar da cewa Raina ta yi baƙi. Ajiye towel ɗin hannunta da take goge-goge ta yi tana maimaita kalmar "baƙi kuma, ni ɗin?" Ya amsa da, "I Hajiya, ke suka ce suna nema." Da a ce ma baƙuwa ya ce sai ta ɗauka Safina ce, amma idan Safina ce za ta zo za ta iya kiranta ko da a waya ne. Ko ba haka ba ma ba za su hana ta shigowa ba domin ta faɗa musu ƙawarta ce a lokacin da ta je yi mata rakiya kwanaki da ta zo. Haka dai ta fita domin ganin ko su wane ne. Nan aka buɗe gate ɗin domin ba su damar shigowa, a lokacin ne kuma idanuwanta suka sauka akan Zahira da kuma Zara. Ja da bayan Raina ta yi ta waro ido, hannunta akan ƙirjinta da ke bugawa da sauri da sauri. "Ku ne?" Ta tambaya duka tsoro yana bayyana a tare da ita. Tabbas da ta san su ne da sai ta tambayi sunayensu kafin a ba su damar shigowa. Baki a washe Zahira ta ce, "Ifa, kayanki muka kawo." Ta yi mata nuni da wata mummunar akwati da take janye da ita, wanda ko takalminta a yanzu ba za ta ajiye a ciki ba, ballantana kuma kayan da za ta saka a jiki. Hatta nata wanda ta je da shi gidan sai da Zahira ta san yadda ta yi ta raba ta da su. Shi ne aka bata wani tsohon shekaru kusan 5 tana fafutuka da shi. "Ki shigar da mu ciki mana sista, ko a nan za mu ƙarasa gaisawar." Zara ta faɗa tana wani babbasarwa, amma burinta kawai ta ga yanayin cikin gidan ne domin ta waje kaɗai ma ya tafi da ita. Zahira kuma mamaki take yi yanzu a irin wannan gidan Raina take rayuwa. Ta ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Tana sanye da atamfa embroidery, ɗaya daga cikin sabbin ɗinkin da suka karɓo a gidan Ummi ne jiya. Zannuwan da suka siyo tare da Yasir ne sai a jiya tela ya gama ɗinka mata wasu daga ciki. Shine ta zaɓi ɗaya ta gwada a jikinta kuma sun yi mata kyau sosai. Tana daskare a gurin sai gani ta Zahira ta wuce ta ta kama hanyar ciki. Da hanzari Raina ta ƙarasa ta sha gabanta tana dakatar da ita. "Don Allah ku tsaya in sanar da masu gidan zuwan ku tukunna." Bata jira cewarsu ba ta shiga ciki tana rufo ƙofar falon, nan ta jingina a jiki tana mayar da numfashi. Gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Ita da sun bata kayan ne kawai sun juya sun yi tafiyarsu. Amma yanzu me za ta ce wa Umma ballantana kuma yaya Yasir? Ita kada ma su saka ya sake yin fushi da ita. "Lafiyarki?" Ta jiyo muryar shi daga bayanta. Saurin ɗago ido ta yi ta dube shi. Yana sanye da wasu haɗaɗɗun kaya masu ɗaukar ido. A hankali yake takowa cikin zatinsa. Miƙewa ta yi da kyau kafin ya ƙaraso ta shiga soshe-soshen ƙeya. Mm, mm. Sai ta gwada hanyar waje ta bi ta sauke hannuwanta ta gagara cewa da shi komai. Ganin haka sai ya nufi ƙofar. Kamar za ta saka hannu ta jawo shi sai dai ya riga da ya buɗe, don haka ta bi bayan shi kai tsaye. Tsayawa ya yi daga saman matattakala yana kallon su Zara da shi ma su suke kallo a lokacin da Raina ta ƙaraso tana ɗan tsaye nesa da shi. "Su waye waɗannan?" Su ya jefa wa tambayar ba wai don bai san su ɗin ba. Duk waɗanda ke zagaye da ita, da waɗanda suke son ta, da waɗanda suke yi mata mugunta babu wanda bai sani ba. Amma sai Raina ta amsa da, "Daman su Zara ne cousin ɗin." Ya haɗe fuska bai ce mata komai ba, yana jiran ya ji da me suke tafe. "Dan Allah kai ne gatan matasa?" Zara ta riƙe baki idanunta kamar za su faɗo. Tun fitowar shi kallo ɗaya ta masa ta gane shi. Kai yanda take bibiyar shi a yanzu ko bayan ƙeyar shi ta gani za ta iya gane shi. Shock ne ya hana ta magana har sai yanzu da ta samu damar buɗe bakinta. Kallon ta da saura kwata ya watsa mata kana ya ɗauke kai ya juya ya fuskanci Raina. "Mu je, ina da magana da ke." Da sauri ta gyaɗa kai ta ɗauki hanyar ciki. "Kayanta ne fa muka kawo." Faɗin Zahira ganin da gaske tafiya za su yi su bar su a gurin. Yasir ya juyo ya kalli akwatin da babu ƙafa guda ɗaya a jikin huɗun da ya kamata a ce yana da shi. Bayan koɗewar da akwatin ya yi har ma da tsufan da ya yi. "Ku riƙe, an bar muku, sannan kuma za ku iya tafiya." Ya koma ya tsaya yana jiran ya ga sun wuce. Zara kan bata farfaɗo daga suman tsayen da ta yi ba tukunna. Zahira ce ta dubi Raina ta ce, "Diary ɗinki fa da wayarki." Ta tsayar da akwatin za ta ciro abu a cikin jakarta, amma rashin cikar tayoyin akwatin ya sa akwatin ta faɗi a ƙasa. Komai ya tarwatse a gurin.
Ta dai share ta shiga zaro diary ɗin da wata wayar daban wadda ba ita ta bari a gidan ba. Ba cewa ne an bar muku ba? Yasir ya tambaya a hargitse. Har da wayar? Zahira ta waro ido cike da mamaki. Saboda wayar sabuwa Alhaji Salisu ya siyo ya ce a kawo mata. Kallon da ya bi ta da shi ne ya saka ta kawar da ganinta har da bakinta da ta buɗe shi ta rufe. Raina ta ɗan matso kusa da Yasir, sannan cikin ƙasa da murya ta ce, "Please, diary ɗin antina ne, bari na karɓa." A maimakon ya bata damar karɓa, sai ya juya ya fara sauka daga kan matattakalar har ya iso gaban su Zahira ya miƙa mata hannu domin ta bashi. Wayyo Zara, ina za ta sa kanta? Ga ta ga wake gatan matasa. Hannun Zahira na rawa ta miƙa mishi wayar da kuma diary ɗin. Sai ya matsar da hannun shi. Just the book. Ta haɗi miyau ta cire wayar sannan ta miƙa masa diary ɗin ya karɓa. A daidai lokacin ƙofar ta sake buɗewa, Irfan ya fito riƙe da sabuwar wayar Raina, wadda har yanzu bata saka mata jacket ba, ballantana kuma screen guard. "Aunty Raina, wayarki tana ƙara." Ya miƙa mata wayar yana ƙarawa da, "Wai wani Uncle Bilal ne mai kiran." Yasir ya juya ya watsa mishi harara. "To waye tambaye ka?" Ganin Irfan sai Zara ta ƙara kiɗimewa ta shiga bubbuga kanta domin tana son ta tuna sunan shi. Irfan Kamal G, autan 'yan gata, right? Sai a lokacin ya lura da su. Kai tsaye ya amsa mata da, "Eh, ni ne." Ya raba tawul ɗin goge-gogen shi a kafaɗa yana bin su da kallo. "Yaya kuke? Amma yaya da shigan 'yan iska ladies?" Kallon fitted gown ɗin da ke jikin kowannensu suka yi, wanda ba don darajar wanda ya ƙirƙiri dogon zip ba, ba za ta samu damar shiga jikinsu ba, ballantana kuma idan aka zo cirewa. Gashi babu mayafi, haka suke yawo kamar dankalin siyarwa. Nan suka sake duban Barna style ɗin da ke jikin Rena, riga mai faɗi iya gwiwa da kuma straight skirt. Sai suka ga ta yi wata daraja a idanunsu. Duk yawan kwalliyar da ke kan fuskarsu, ita babu ko ɗaya a kan fuskarta, kuma hakan bai hana fuskarta ta fito ta yi musu kyau ba. "Shikenan, mun tafi, ki gaida mutanen gidan, sai mun sake zuwa ko kuma idan kin zo, domin yau sauri muke yi," cewar Zahira tana riƙo hannun Zara. Yasir bai ƙara koda sakan 5 ba a gurin ya wuce ciki. Raina ma bayan shi ta bi. Study room ta ga ya nufa, ta mara mishi baya, bata san yaya su Zahira suka ƙare ba kuma. "Zauna," ya ce da ita yana ƙarasawa jikin printer ya ɗauko papers ɗin da ya fitar kafin ya fita neman ta. Ya zauna a kujerar shi ya ajiye takardar akan table sannan ya ɗora pen a kai ya tura mata. "Gashi, ki karanta sai ki yi signing." Daga takardar tai tana dubawa. Da ta karanta title ɗin sai da ta saki murmushi mai sauti ganin wai contract ne na snack da ya karɓo mata. Amma lokacin da ta ga yawan aikin sai da ta ƙwalalo idanu. Pieces 600? Yes, cake, donut, meat pie, samosa, spring rolls, drinks, kowanne pieces 600 za ki yi mana, kuma kowanne za a yi packaging ɗin shi. A kwana 2 muke so, kullum za a karɓi pieces 300. Idan kin amince sai ki saka hannu in tura miki deposit, idan kin gama sai a tura miki sauran kuɗinki. Ya Yasir, ai ko wata 2 ka bani ba zan iya wannan aikin ba. Ballantana kuma a sati 2. Ni na san yadda ake siyar da kaji ne ma, na ɗauka ba zai wuce pieces 30 zuwa 50 ba. Da sanin shi ya yi mata hakan, domin yanzu idan tana da abin yi ga kuma karatu, zai ga ta inda za ta ke samun lokacin da za ta dinga raƙashewa a jikin waya. Kuma da ta gama idan ya ga bata sadu da ba zai sake ɗauko wani ya bata tunda ba su rabuwa da taro. Ga dai takarda nan a hannunki. Za ki iya tunani daga yanzu zuwa gobe, ina jiran ansa. Miƙewa ta idanunta akan takardar. Har ta nufi hanyar fita ya kira sunanta ta juyo. Babu abin da kika manta? Ya ɗauka hankalinta zai bata wannan dama ce da za ta yi amfani da ita domin ta bashi haƙurin abin da ya faru. Kuma ta yi alƙawarin denawa tunda a tunanin shi shirin da ya mata za ta fahimci girman laifin da ta aikata. Oh, da sauri ta dawo ta ɗauki biron da ya ajiye mata, ta yi gaba abinta ba tare da ta juyo ba. Yasir ya mata rakiya da idanun shi kawai yana girgiza kai. Sai da suke waya da Ummi ne can yamma take sanar da ita ga yadda suka yi da Yasir. Yanzu ce masa kika ba za ki yi ba? Ummin ta tambaya tana jin wauta irin ta Raina. A'a, ya ce dai tukunna in yi tunani. Ki amsa idan ya tura miki kuɗin ki zo nan. Ai maman kuma da ta koya ma Fauzi tana da masu taya ta. Kuma mamarra ta saka a yanzu ba sosai ake samun aikin ba. Za a yi lissafin yadda za a yi a siyo kajin a yi miki aikin a nan. Za a yi mishi aiki mai kyau sai ya sake dawowa insha Allahu. Ke ma sai ki yi irin 'yar sticker nan da ake yi, kin ga yanzu sana'a ta samu. Allah ma ya sa kada ya dawo.
Ta ce cikin ƙasa da murya yadda Ummi ba za ta ji ba. Yau ɗin ma Yasir bai tura an kira ta ba, amma ta yi tunanin tunda babu inda ya je za ta same shi, don haka ta ɗebo kayan karatunta ta same shi a yanda suka saba haɗuwa. Ga kuma Aisha zaune a gabansa. Tunda suka amsa sallamar ta suka ɗebi shirginta suka watsar da shi guri guda. Domin yau da Faransanci ma Aisha take yi masa magana idan wani lokacin ba ta son Raina ta fahimci abin da suke tattaunawa a kai. Yasir kuma yana ganin za ta tsargu idan sun sauya harshe a gabanta, don haka yake mayarwa da Aisha da Hausa ko kuma da Turanci. To amma yau shi ɗin ma da Faransancin yake mayar mata. Ta san ba zai wuce zancen da ya shafi aiki ba ne, amma kuma sai ta ji a ranta tana son jin abin da suke faɗa. Musamman ma idan suka yi wata maganar Aisha takan ɗago ta kalle ta, duk sai ta bi ta tsargu. Su kuwa maganar program ɗin nan suke yi wanda Aisha take yin complain akan ɗaukar alhakin souvenirs masu yawa ya damƙa wa Raina. Bayan ya san cewar suna da ƙwararru domin tana gudun ta ɓata musu aiki. Nata Faransancin kuwa tun na firamare ne domin ba mai da hankali take yi ba a lokacin. Sai yanzu ne take nadamar rashin iya wani abu bayan bonjour kawai. Babu daɗewa ta miƙe domin karatun baya shigarta. Nan ta kawo mishi ya mata tambayoyi akan wanda ta ƙara baya nan, sannan ya sallame ta ta koma ɗakinta. Washe gari ƙarfe 4:06 na yammaci da shirinta ta fito tana raɓa jakarta akan kafaɗarta ta janyo ƙofar su. Sakkowa ta fara yi tana hango shi yana tsaye yana jiranta a falon. Yana ta kallon agogo kamar wanda yake saurin zuwa wani wurin. Ya yi kyau cikin takakkiyar gizina kalar sararin samaniya da kuma hula, wanda hakan ya ɗauki fuskar shi kuwa ya dace da kayan. Tun daga inda take kuwa ƙamshin nan nasa mai kamo hankali ya kwantar da shi luf yake ziyartar hancinta. "Yauwa, hurry up please, ana jira na," ya ce a daidai lokacin da ya hango ta. Ƙara sauri ta yi, amma kuma tana kiyayewa saboda tsinin takalmin ƙafarta. Nan ta miƙa mishi takarda da biro da isarta. Karɓa ya yana kallon fuskar ta wadda ta sha sauƙaƙƙiyar kwalliya. Labbanta da ta shafa wa baki ta ɗora musu lip oil a kai sai sheƙi suke yi. Mayar da idanunsa ya akan takardar yana tambayar ta, "Ina za ki je?" "Gidan Ummi," ta mayar masa da amsa. "Ta wurin zan yi, mu je na ajiye ki." Ya ce yana ajiye takardar a wurin ganin ta saka hannu kuma alamun ta amince kenan. Ya san idan wani ya zo ya gani zai ɗaga mishi. "Ok, bari in yi sallama ma Daddy da kuma Umma. Ki same ni a mota," ya ce yana karɓar jakarta. Sai ta sakar mishi amma kuma tana tsoron Uncle Bilal ya sake kira ya ɗauka. Don haka da sauri ta gama ta fito ta samu ya kunna mota tana diri ita kaɗai yake jira. Gidan gaba ta shiga ta jawo ta rufe ƙofar. Ya miƙo mata wani card yana faɗin, "Gashi, na saka miki 1.2 miliyan a ciki. Kada in tura ma ɗan ƙaramin account ɗinki su rufe ne. Zan tura miki PIN. Idan ana buƙatar wani abu sai ku yi mun magana. Kuma saura ki saka mana ramammun kaji ko kuma ki ba mu meat pie mai zallar fulawa. Sai kin biya ni kuɗi na." Sai da ta haɗi miyau sannan ta karɓi card ɗin ta saka a jakarta domin kada ta yar tukunna suka ɗauki hanya. Ta ja bakinta ta yi shiru ganin irin wulaƙancin da ya yi mata jiya shi da darling ɗin shi. Amma sai jiyo shi ta yana tambayar ta, "Raina, na yi kyau?" Ta tsaya kallon shi sai ya fara gyara wuyan rigar shi da kuma hularsa. "Wurin babe ɗina zani. Kullum ƙorafinta kenan ba ta saka ni a idonta kwana biyu. Shi ne zan je domin in faranta mata." "Ayya," ta ce tana jin haushin maganar shi. To ita ina ruwanta kuma gurin wa zai je? Baiwar Allah ya da hassada ne. "Ka yi kyau," ta ce tana mayar da dubanta jikin windo, domin ba ta jin son sake kallon shi ma. Kamar wanda ake mintsinin shi nan ya shiga bata labarin budurwar shi. Sai kuma can yayi shiru. Kafin su isa gaba ɗaya ya gama kular da ita. Don haka suna isa ta fice ko godiya ba ta yi mishi ba ta banko mishi ƙofar motar ta wuce gidan kakanninta. Murmushi mai ƙayatarwa Yasir ya yi daɗi yana ziyartar shi ganin ta gwada kishinta a fili. Sai a lokacin ma ya ga yadda ta manna mishi man leɓa a jikin windo. "Ba dai za ki shiga tsakanina da babe ɗina ba yarinya," ya ce yana ɗan datsa leɓɓan bakin shi. Lokacin da Yasir ya isa gidan Hajiya Sa'a ƙarfe 6 da wani abu, domin sai da ya biya wani guri kafin ya je gidan nata. Yarinyar ta Falila ta yi jira har ta cire rai. Gaba ɗaya takaici ne ya kama ta yadda ta ci ardo har ta gaji amma Yasir ya shanya ta. Sai da suka gaisa da Hajiya Sa'a ƙawar umman shi sannan aka ba su wuri domin su zanta da Falilan. Yana cikin yanayi mai daɗi don haka ya yi ƙoƙarin ganin sun ɗan zanta da ita duk da ba shi da niyyar dawowa idan ya tafi. Yanzu ma umarnin umman nasa ya bi amma sai wani fuffuzgewa Falilan take yi tana masa big time.
Murmusawa ya shi ma ya ja bakinsa ya yi gum yana ɗan taɓa abin da aka kawo masa, sannan ya ajiye mata tukwici ya miƙe domin ya ƙara gaba. Sai a lokacin ya ga tashin hankali ƙarara akan fuskarta. "Ya Yasir, har za ka tafi kuma?" Ta ce tana kwaɓe fuska irin yadda Aisha take yi yake ba shi dariya ɗin nan. Don haka ya sake murmusawa. "To me zan yi miki, my sister? Kin ga magarba ta karatu, ina so in je in samu jam'i." Ganin tana son ta bijiro masa da sabon iyayi, ya ciro wayar shi ya saka a kunne ya hanyar fita. Nan ta raka shi da idanu cike da baƙin ciki. Sai da kiran ya kusa tsinkewa ta ɗaga kamar mai ciwon baki ta ce, "Hello? Idan kin gama abin da ya kai ki gidan Ummi, ki shirya, after Maghrib zan zo in ɗauke ku." "Ka bari kawai, zan hau Napep." "Cewa nai zan zo in ɗauke ku, ba ke kaɗai ba. Idan ba ki hawa motata sai in ɗauko mama in dawo." Zuzzumɓurar baki ta yi, sanin baya ganin ta, sannan ta amsa da, "Sai ka zo." Shi ya katse kiran dan yanzu tsoron ɓata masa rai take yi, kuma a take ta shiga haɗa komatsanta. Kuma fa saboda shashanci ko sabuwar lambar ta ba su karɓo ba. Hajiya Hauwa kenan take mayar wa Hajiya Lubabatu da kuma Hajiya Jummai yadda aka yi zuwan su Zara gidan siyasar ajiya. Amma kun ga Tahir ɗin da idon ku? Ita har yanzu bata gasgata cewa wai Alhaji Tahir bai mutu ba. Sai dai idan wani mai kama da shi suka samu. Ina fa? Kin ga yadda wannan Yasir ɗin ya kasa ya tsare? Wallahi jikina har rawa yake yi idan yana magana. Idanunsa kamar mashi idan ya zuba maka su. Ni na kasa yadda ma wai yayi Yasir ne. Yaya Yasir fa wanda ya koya mana karatu a gidan nan. Ya canza, ya zama wani babban mutum sosai fa. Cewar Zahira, ga kuɗi kuma ba. Zara ta amshe, sannan ta juyo da wayar tana gwadawa Hajiya Lubabatu. Kin ga network ɗin shi. Karɓar wayar Hajiya Lubabatu ta yi tana mamakin wai har duniya ta san da shi. Hajiya Jummai ma sai ta muskuta ta miƙa wuya tana leƙawa. Ɗan hoton shi da ya bayyana a wani ɗan akwati ta ƙara kalla. A gurin wani taro aka ɗauke shi domin ga tambarin UNICEF ya fito ɓaro-ɓaro a bayan shi. Yana magana cikin mic da take sakale a wuyan shi zuwa bayan wuyan shi, wadda ta zo a daidai bakin shi. Sannan ta koma kan bayanin da Google ya bayar kafin hoton. Zara tana karanto mata ba don ita ɗin bata iya karatu ba, sai domin bayanin ya daɗe da zama a cikin kanta. Kuma kullum ƙara gaba yake yi. A yanzu yana gaba-gaba a cikin sahun matasa masu arziki a Afirka, domin kuɗin shi ma ba a Najeriya ya fara tarawa ba. Sannan akan mutane yake investing fiye da kaya, don haka competition a kalar kasuwancinsa ya yi ƙaranci. Yana yawan cewa babu arzikin da ya kai mutane, babu abin da ya kai ɗan adam daraja a duniya, sannan duk wanda ya karrama wani mutum kan shi ya karrama. Kin ga kuwa samun masu karawa da shi domin su toshe masa hanyar samu yana da wuya. Tana dasa aya Hajiya Lubabatu tana gama karantawa, don haka ta saki doguwar ajiyar zuciya. To a dalilin menene za su ɗauki Tahir su ɓoye shi? Bayan idan ma fansa ce kan abin da suke son ɗauka, ai akan Tahir ya kamata su fara ɗauka kafin Jamal. Tunda Tahir ai shine ya wulaƙanta su. Ta ƙarashe maganar tana watsa hannuwa. Ni ma haka dai na gani adda. Hajiya Jummai ta amshi. Tahir shi kaɗai ne ya yi abin da ya yi, babu wanda ya taya shi. Kuma bayan ‘yar shi idan ma akwai wanda za a sake rufewa to su ne. Kin san akwai abokin na nashi ɗan Nijar ɗin nan baƙin munafiki. Shi ya kawo shi. Kuma tsabar tozarci da wulaƙanci sai da suka bari ranar da muka tara jama'a. Munafikin Allah shi ma ya karɓi sadakin a maimakon ya tsaya tsayin daka sai an dawo mana da kayanmu. Magana ta mutu. Ashe gadar zare suka shirya mana. Hajiya Jummai ta dube ta tana yamutsa fuska. Ni fa ba ni aka yi wa ba, amma wallahi a yanzu kunyar shiga jama'a nake yi, saboda gaba ɗaya labari ya buɗe ko ina kamar wutar daji. Wallahi ƙofar gida yanzu zan fita sai na saka niƙab. Shi ma fitar sai idan ta kama dole. Har aiki na na ajiye. Da girma da mutunci na, amma rana ɗaya an saka ni a uku. Hajiya Lubabatu ta ja dogon numfashi tana jin ina ma ina ma. Ina ma lokacin ita ta karɓi rena. Abinci da gurin kwana dai ba zai gagara ta bata shi ba. Shi kenan ta ajiye ta, kowa ya yi rayuwar shi. Da yanzu tana cikin alkhairi, sai dai ta yi masu Salisu sori daga nesa. Fatan ta kaɗai Allah ya sa Alhaji Tahir ba kuɗin goro yake da niyyar yi musu ya ci ubansu gaba ɗaya ba. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.